بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 9 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1440, wanda ya dace da 16 ga watan Disamba shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 24 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka a Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. A yau za mu kammala magana dangane da matsalolin da suka shafi sallar walaha. Za kuma mu yi magana akan sujudu shukuri, me ake nufi da ita, da kuma sujudu tilawa. Waɗannan su ne karatun za mu yau insha Allah. Cikin matsalolin da ba mu tattauna a kansu ba satin da ya wuce saboda lokaci, ƙarishe ne. Shin ita sallar walahan nan daidai take ne da sauran nafilfili da ana son yin su a koyaushe, ko kuwa sai da wani sababi, ko kuma dai ana so a yi kuma a ɗan ɗauke ƙafa sai a yi? Akwai maganganu guda uku. Na farko dai akwai waɗanda sun yi magana kawai a yi sallar walaha kamar yadda annabi ya kwaɗaitar kuma aka ga yana yi. Na biyu, akwai waɗanda suke ra'ayin cewa a yi ta amma ana fashi, ana so a rinƙa yin ta ana yin fashi. Kamar ya ana yin fashi, mutum in yayi zai iya ɗan ɗaukar lokaci sai kuma ya zo ya yi, ma'ana ya ɗan huta ba kullum kullum ba, ghibban kenan ake cewa. Akwai waɗanda suke ganin cewa ma ba za a yi sallar walha ba sai da wani sababi, ma'ana ba a yin ta sai da wani dalili, sai da wani sababi. Duka za mu zo mu tattauna akan maganganunsu da kuma meye magana wacce take ta rinjaye. Na mun karanta da ku a baya cikin hadisai magabata suna yin sallar walha, ko ba ka ba ne? Annabi yana yin sallar walha, illa hadisan da aka ruwaito annabi yana yi an musu wata irin fassara wanda yau za mu ji ga yanda suka fuskantar da fassarar na yin sallar walhar. Mun sani normal ba sai mun tsawaita zance ba, ana yin sallar walaha ko yaushe mutum ya samu dama, mutum zai sallarsa. Amma akwai ra'ayi na biyu da suke ganin cewa ana so a rinƙa yin ta amma ana fashi, ba kullum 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 ba. Suka ce mustahabi ne tusalla fi ba'd al-ayyam duna ba'd, a yi ta a wasu kwanaki banda wasu kwanakin. Wannan ɗaya ne daga cikin ruwayoyi daga Imamu Ahmad. Haka Imamu Tabari ya hakaito daga wasu jama'a na malamai. Me dalilin su? Akwai hadisin Abdullahi bin Shaqiq ya ce na cewa Aisha, mun karanta da ku radiyallahu anha, hadisi ne sahih. Abdullahi bin Shaqiq ya ce na cewa Aisha radiyallahu anha, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, shin annabi yana yin sallar walaha? Tace la, illa an yaji'a min maghibihi, sai dai in ya dawo ne daga wata tafiya. Kenan a nan Nana Aisha tana bayanin cewa yana yin sallar walaha in yayi tafiya ya dawo, kaga ba kullun yake. To wannan shine suka ce ya kamata a rinka yi ana fashi, tunda shi ma annabin ba kullum kullum yake yi ba. Wannan ra'ayi ne daga cikin rayukan malamai. Akwai wata riwayar Abi Sa'id, Allah ya yarda da shi, An ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar walaha, yayi tayi yayi tayi baya bari, har ma mu ce kamar baya barinta. Wani lokacin kuma yakan bar yin sallar walahan, kaga ma kamar ma baya yin ta, wani ma sai ce ma baya yi. Wannan hadisin shi ma ya gabata akan sauran nafilfili ma. To ita walahan wani lokacin in ya riƙe mata wuta yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, sai a ce kamar kullum yana yi. Wani lokacin kuma sai a ga kamar ma baya yi. To ku rinka fahimtar hadisan da ake faɗa, dan damar ribar rayuwa shine kai koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji magana ta biyu da take ƙarfafa zancen su na cewa a rinka yi ana fashi, shine ya zama ghibban kenan. Daga cikin salaf magabata na ƙwarai akwai wanda suka ɗauki wannan ra'ayi kan su kam lalle in za su yi sallah walaha ba koyaushe ke yin ta ba, lokaci lokaci suke yi. Shu'ba ya ruwaito daga Habib ibn Shahid daga Ikrima ya ce Abdullahi dan Abbas a ɗabi'arsa yana yin sallar walaha kwana ɗaya sai ya fashin kwana 10. Kana ibn Abbas yusalliha yawman wa yad'uha 10 ayyam, yani salatu duha. Idan yayi ta yau sai ya fashin kwana 10 bai yi ba. Abdullahi ibn Abbas. Shu'ba ya ruwaito daga Abdullahi bin Dinar daga Abdullahi dan Umar, shi kan ma baya yin sallar walahar a wata riwayar da aka ruwaito, amma in ya je masallacin Quba ziyara to yana yin sallar walaha. Kenan kaga ba koyaushe yake yin ta ba, sai ya je masallacin Quba sai a ga yayi. To yaushe yake zuwa Quba? Abdullahi dan Umar kullu sabt, duk sati. Saboda Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa sallallahu alaihi wasallam, duk man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba'in, wanda yayi alwala a gidan shi sannan ya je masallacin Quba ya je yayi sallah, za a rubuta masa ladan umra cikakkiya. Ka duba wata garaɓasa malam. Duk wanda ya alwala a gidansa ya tafi masallacin Quba ya je sallah raka'a biyu, za a rubuta mai ladan umra. Sai ka tausaya wanda suke zaune a wannan gari musan wannan falalar ba, ko alhazai ko masu zuwa umra da suke kyashin su taka su je ko kuma su ba da riyal 10 a kai su je su yi nafilan na raka'a biyu. To Abdullahi dan Umar dai shi kam duk sati yana ƙoƙari ya ci don ya samu wannan falala. Kuma Allah ya ba su, gashi nan sun tafi ana ta ambatan su da alheri. Waɗannan matasan sahabbai ne, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar. Kun ji duk ra'ayukansu akan sallah walaha. Kaga shi ma kenan sai in ya je can ne yake yi. Akwai wata riwayar daga Sufyan daga Mansur ya ce salaf magabata suna ƙin alazimci yin sallar walaha kullum kullum, kar ta zama kamar farilla. Suna yin ta amma wani lokacin suna barinta. Akwai riwaya ta Sa'id bin Jubair ya ce inni la ada'u salata ad-duha wa ana ashtahiha, mun karanta da ku. Yace ina daina yin sallar walaha, ina son ta, ina sha'awata, amma sai in bari bana yi kullum. Yace ina jin makhafata an araha hatman alayya, ina jin tsoron kada in maida ta ta zama wajibi a kaina dole dole. So kaga wannan dai shi ma dai dalili ne da yake nuna ba kullum yake ba. Waɗannan su ne malaman da aka rawaito kaɗan saboda lokaci da suke yin ta ghibban, ɗan time by time, time to time kenan. Me yasa suke wannan? Saboda kada a fahimci sallar walahan nan wajibi ce, kuma ba ratiba sallah ce da Annabi ya ce a lazimce ta kamar yadda wasu nafilfili Annabi ya ce a lazimta ba, har ma ya alƙawarin za a sawa mutum, za a gina mai gida aljanna.
Shi yasa Nana Aisha take cewa tana yi ita ma, amma ba kullum ba, kuma ta ƙi ta daina. Kun ji ai daman ta gaya muku tana yi, duk da ta ce bata ga annabi yana yi ba a kullum, amma ya dawo daga tafiya yana yi. Ta ce law nushira li abawaya, da za a tono min babana da mamana, wallahi ma taraktuha. Ta ce ba zan taɓa barin yin sallah walaha ba, in ji na Aisha. Aka ce innaha kanat tusalliha fil baiti haythu la yaraha an-nas. Ashe na Aisha tana sallah walaha amma a gida inda ba wanda yake ganin ta. Kuma daman mata ya kamata a ce suna gaba akan wannan sallah din, don ku Allah ya ba su dama suna da lokaci daidai lokacin sallah walaha nan. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku, akwai waɗanda suke ganin sallah walaha za a yi ta ne amma da sababi, sai in akwai wani dalili. Suka ce eh, ai annabi ma duk sallar walahan nan da yi ta akwai akan sababi yayi, wani dalili ne yasa yayi. So kai ma idan zaka yi to sai ka yi ta da me? Da dalili da sababi. Aka ce sun ce yayi sallar walaha ranar Fathu Makka raka'a 8. Suka ce yayi wannan nafilar sallar walaha ne a Fathu Makka saboda dalilin buɗe Makka ɗin. Sababin buɗe makan yasa yayi wannan sallar walahar. Me yasa suka ce ba a ruwaito yayi a gidansa guda 8 ɗin ba? In ji su da faɗa. Shi yasa suka ma maida abin cewa sunnatul fathi an tusalla indahu 8 raka'at. Sunnar Fathu Makka ayi sallah raka'a 8 ɗin nan. Umara'u, sarakuna da shugabanni bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sallah ma an sa mata suna, sunanta salatul fathi. Annabi ya shiga Makka saboda Fathu Makka ya raka'a 8 ɗin nan, shi yasa ake yin ta ma a matsayin mai salatul fathi. Kenan kai ma in ka shiga dan murna da godiya, Allah ya ba manzon Allah ƙarfi da dama ya buɗe maka, za ka yi raka'a 8 ɗin nan nafila, biyu kai sallama, biyu kai sallama, sunanta me? Salatul fathi. Salatul duha ne, amma an yi ta da sababin wato godiya wa Allah akan Fathu Makka. Imam Tabarani ya faɗa cikin tarih daga Sha'abi, lokacin da Khalid ibn al-Walid ya buɗe garin Hira, shi ma sai da ya salatul fathi 8 raka'at. Sai da ya jera su gaba ɗaya guda 8 sai sallama ɗaya. Wannan Khalid ibn al-Walid mayaƙi ne. Da haka da ya je yaƙi ya buɗe wani gari sai ya yi wannan sallah ɗin, don a nuna ma wannan sallolin da aka yi aka ce salatu duha ne a gidan Ummu Hani annabi yayi li sabab ne, li sababil fathi. Shi yasa Khalid ibn al-Walid shi ma da ya je ya buɗe wannan gari na Hira yayi raka'a 8 ya juya ta. Aka ce to ai gashi Ummu Hani ita kuma ta ce wa zalika duhan, kalmar duhan da ta faɗa. Suka ce eh, tana nufin lokacin da ya wannan sallah ɗin lokacin walahan ne. Ai lokacin, ai ita sallar sallah ne normal sallah, amma an ari lokacin da ake yin ta ne aka sa mata sunanta duha ɗin. Ai daidai wannan lokacin ne daga 9 ka ce misali a lissafin da muka yi karatun da ya wuce 9 zuwa 12 misali, wannan shine ake ce da shi duha. Yasa Bahaushe ma ake cewa lokacin sallar walaha. Ai sunan lokacin ne, ba sallar ce sallar walaha ba, sunan lokacin ne. Suka ce la anna duha ismun li tilka sala, ba wai duha din shine sunan sallan ba. To akwai kuma wata sallar ita ma daidai wannan lokacin da annabi ya yi ta a gidan Itban bin Malik, sahabi Itban ibn Malik. Annabi ya je gidansa ya yi wannan sallah ɗin. Sai suka ce ita ma da sababi, ba wai kawai dan annabi yana sha'awar sallah walaha ba ne ba. Itban ibn Malik ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni ankartu basari, ya manzon Allah na samu matsalar ido bana iya gani, kuma a bakin gidana akwai hanyar ruwa, mamako ruwa kamar kogi yana wucewa ta ƙofar gidana, Da kuma masallaci na da nake sallah. Ina son ka zo gidana ka kawo mun ziyara, ka yi mun sallah a gidana, in samu wurin da zan riƙe shi a matsayin masallaci, tunda na samu matsalar gani ga kuma ruwa yana hana ni wucewa. Manzo Allah ya ce da shi af'alu insha Allah ta'ala, zan yi haka din insha Allah, zan zo gidanka zan maka sallah, ka samu inda za ka yi sallah. Allahu akbar. Yaya aka yi? Yace wata ran kawai sai na ga manzo Allah ya mun sammako, fa gada alayya, ya zo mun daidai lokacin da ake sallah walha. Yi sallama, ina duba sai na gan shi tare da abokinsa Abubakar. Abubakar, malam annabi yana son mutumin nan gaya. Wallahi Abubakar ya dace. Duk duniya ba aboki babban abokin annabi sai Abubakar. Wallahi ni ma ina son Abubakar, kuma na tabbatar kuna son Abubakar. Maƙiyin Allah wanda Allah ya kwashe masa albarka, wanda tsohuwarsa bata ci sa'ar naƙuda ba, shi yake gaba da Abubakar, yake gaba da abin da annabi yake so. Na'am. Thaniya ithnaini idh huma fil ghar, kaji Qur'ani ma sai ya kira shi. Ɗayan mutum biyu ne lokacin suna cikin kogo, shi da annabi. Allah muna fatan in ka ɗauki ranmu ka kai mu aljanna ka haɗa mu da Abubakar. Ɗazu muna karatu nake ga ɗalibai, na ce ya kamata ku karanta tarihin Abubakar ku san shi. Wala in an zage shi ba za ka yi bacci ba. Za ka ɗauka wato mai zagin Abubakar ba shi da rabo duniya da lahira. Akwai littafi mai kyau da Imam As-Sallabi ya yi, babban malamin sirar nan, masanin sira, mujalladi bolum guda ya akan sayyidina Abubakar. In kuma kana so ka more wa karatu ka san waye Abubakar ka ji daɗi, ka samu littafin Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, ka ga yadda ya yi bayanin Abubakar. Wallahi. To gashi nan dai duk inda annabi zai aikin alheri kaga tare suke. Suna tare a raye kuma a kabari ma suna tare. Ga manzon Allah a kwance, ga Abubakar a kafarsa, ga Umar ɗin da baka so shi ma gashi shi ma suna tare wuri guda. Shi kan Umar annabi cewa yayi, law kana ba'di nabiyyan lakana Umar. Da a ce zai yiwu a bayana a yi annabi, to da Umar ne. Da za a yi annabi, da za a appointment na annabi a bayana, ka duba wani matsayi kuma, ya ce to da Umar ne. Allah ya ba shi sifofi sosai na shugabanci. To sai gashi sun zo gidan Itban ibn Malik tare da Sayyidina Abubakar. Shi Itban manzon Allah ya gayyata, amma da manzon Allah ya zo tahowa tunda abokinsa ne tare suke tafiya, yana son sa. Wallahi sai gashi ya ce sai na gansu tare. Bayan rana ta fito ta fara zafi, kawai sai na ji manzon Allah yana cewa assalamu alaikum in shigo. Ka ji fa? Assalamu alaikum in shigo. Yace tuntunin na masa izini. Yace yana shigowa gidana bai ce mun komai ba, sai ce aina tuhibbu an usalli alak, aw aina tuhibbu an usalli min baitik, ina kake so na yi maka sallah din a gidanka? Ma'ana abin da ya kawo shi kenan, ina ne, ina ne, ina zan maka? Yace sai na nuna masa wurin da na tanada nake so ya je mun sallah a wurin. Yace sai ya tsaya kawai, sai Abubakar ya tsaya shi ma a bayansa, sai ni ma na zo sai muka yi sahu a bayansa. Kawai sai muka ji ya yi kabbara, ya yi karatu, ya yi sallah raka'a biyu, ya yi sallama, mu ma muka yi sallama. Haka Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin da cikakkiyar ma'anarsa. Allah ya musu rahama. Wannan jama'a, wannan sallar ta walaha a gidan Itban bin Malik, to shine asalin wannan sallah da kuma asalin kissarta, ita sallar walaha ɗin duk da muke ta magana.
Ana ta jujjuya hadisin, wasu malamai suna ta taƙaice shi, suna kawo shi. Shine ake cewa subhatu duha. Aka ce yaya maganar cewa Nana Aisha ta ce annabi baya yi sai ya dawo daga tafiya? Suka ce yau ai wannan ma shine yake nuna cewa sallar walha dan sababi ne ake yin ta. Yanzu wannan kisa Itban bin Malik, suka ce sababin da yasa yi ta dan ya je gidan Itban ne, kuma nema aka yi ce. Su so suke da kai ita sallar walha ba a samu annabi a ra'ayinsu annabi yayi ta haka kawai ba, dole sai da sababi. Haka suke ta lankaso hadisan suna bayani. Suka ce wannan hadisin ma da ya nuna cewa sai ya dawo daga tafiya, ai babban dalili ne da yake nuna cewa sai da sababi ake. Kai ma an ka dawo daga tafiya sai ka yi sallar walaha. Daman sunna annabi in ya dawo daga tafiya yana farawa da masallaci sai raka biyu. Wannan shine shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan sallah. Kuma Nana Aisha ta ba mu labari ga ida abin da ta gani, amma ita ma ga abin da take yi, Allah ya ƙara mata yarda. To daga ƙarshe Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ya ce wa man ta'ammala al-ahadith al-marfu'a wa athar sahiha, duk wanda ya lura da hadisan nan ingantattu daga annabi da kuma maganganu ingantattu, zai ga cewa la tadullu illa ala hadha al-qawl. Duka hadisan nan suna bayani ne akan annabi ya yi sallah wala nan da sababi ne. Yace to akwai hadisai da annabi ya kwadaitar da yayi wasiya a ciki, ya ce a yi ta. Abin da ya inganta hadisin Abi Huraira da Abi Dharr, duka hadisan la yadullu ala annaha sunnatun ratiba li kulli ahad. Hadisan ba sa nuna cewa sallah walaha sunna ce ratiba, dawwamammiyar sunna ta kullun kullun kamar nafila azhar ko nafilar bayan magariba, a'a, wai kuma akan kowa, a'a. Manzo Allah dai yayi wasiya wa Abu Huraira ne da wannan. Kenan Abu Huraira ya keɓance masa wasiya, ya ce da shi gashi, ya ce a maimakon qiyamul laili, in yana da matsalar qiyamul laili to ya lazimci sallar walaha. Mun karanta da ku satin da ya wuce annabi ya ce da shi kare wasa da walaha. To canji ne na qiyamul lailinsa. Ku kaga shi ma wannan sababi ne, in ji Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama. Saboda wani zai iya tambaya ce, ah to me yasa annabi ya ce da Abu Huraira ya keɓance shi ya ce na hore ka da sallar walaha? Wani zai iya tambaya. Ka san me yake faruwa? Shi Abu Huraira ya zaɓi a rayuwarsa, ya zaɓi gaba ɗaya darasinsa na hadisi, memorization na hadisinsa da mudarasar hadisan da ya haddace ya riko daga manzo Allah, dare yake ɗauka yake amfani da wannan akan ilimi. So baya iya tamu yayi qiyamul laili, ya shagaltu da karanta hadisinsa. Shi yasa kaji yanzu bini bini kaji an ce an Abi Huraira, ai zama ya gyara su ya kimtsa su. Ƙwarai kuwa, duk abin da baka gyara shi ka kimtsa shi ka tanade shi ba, lokacin da aka zo nema ba za a samu ba. To ya shagaltu da wannan harkar hadisin, shi yasa baya iya tashi yayi sallah da daddare. Kuma annabi ya ga sallar daren nan tana da muhimmanci gare shi, sai ce to shikenan ya lazimci sallar walaha. Allah sa kun gane kisar hadisin. Malamai kenan, duk abin da aka faɗa sai sun kwakwalo sun gano yaya yake. Shi yasa yake ce da shi kuma, in za ku tuna a cikin hadisin ya ce da shi kakka yadda kai bacci sai kai wuturi, saboda ya san yana shagaltuwa da karatun hadisinsa. Sai ya ce da shi wa Allah tanama wa Allah, kada ka yadda kai bacci sai ka yi wuturi. To an ce wannan wuturi saboda ba zai samu damar ya kiyamun laili da aka saba ana yi ba. Amma kar ka manta fa wannan umarnin bai umarci Abubakar da haka, bai umarci Umar da haka ba, da sauran sahabbai. To wannan shine a taƙaice dangane da abin da yake da muhimmanci mu gane akan sallar ita walaha ko. To bari mu dan daga kafa mu shiga wani karatun na biyu, shine sujudu shukri. Ku koma cikin littafin ku za ku ji malam yana cewa Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam wa hadi ashabihi sujudu shukri inda tajaddudi ni'matin tasur aw indifa'i niqmatin. Wa kana sallallahu alaihi wasallama idza marra bi ayati sajadatin kabbara wa sajada, wa rubbama qala fi sujudihi sajada wajhihi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Karatu biyu ne a nan, bari mu ɗauki rabin. Yana cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da sahabbansa sujudu shukuri inda tajaddudi ni'matin tusir ko tasur. Yana yin sujjada, wata sujjada ana ce da ita sujudu shukuri, lokacin da aka samu wata ni'ima ta farin ciki da ta faranta mutum, aw indifa'i niqmatin, ko kuma kaucewar wata ni'ima. Anan abin da nake son ku da shi ku gane shine kenan me sababin yin sujudu shukuri? Sujjadar godiya wa Allah. Sujudu shukuri ba ta da buƙatar alwala, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Sujudu shukuri a koyaushe ana yin ta. Wata sujjada ce guda ɗaya da zaka kafa goshinka don nuna wa Allah godiya akan tajaddudi ni'matin, wata ni'ima da Allah ya jaddada maka. Dan daman ɗan adam normal rayuwarsa yana cikin ni'ima, to sai Allah ya kawo maka wani abun jin daɗi, take sai ka faɗi ka kafa goshinka a ƙasa kai sujada, ko da ku kasa farar babbar riga ta sha guga. Ka san, bari in gaya muku wani, barin ce na ɗan saki layi ba. Wallahi wata ran aka zo ana mun wata fatawa da ta bani mamaki ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah ne wala aka ce idan ya zo, in ya tafi ofis baya yin sallah, za a zo azahar, kuma aikin nasa azahar la'asar duka, amma baya fita sallah. Wasu suka kasa haƙuri suka je suka yi mai magana, sai ce wallahi shi matsalarsa da sallah ruku'in nan da sujada. Eh wallahi, ya ce ba wai kuma wani abu ba, saboda yakan wanke kayansa ya musu staci ya guga mai kyau, to in yayi ruku'in nan suna naɗewa hannun riga, kuma in ya zo alwala sai ya naɗe hannu, so stacin zai ta abin da ta squeezing. Haka in ya zo sujada ya haɗu a sahu a mammatse shi. Ya ce shi yasa gaskiya a yi masa uzuri, shi ba zai fita sallah jam'i ba. In ya koma gida, in ya cire kayan, in ya tashi daga aiki, in ya cire kayan ya rataye anga, to sai ya sa kayan da zai sallah, sai ya rama sallolin. Ba wai baya yi ba ne, kana ɗauka shi kafiri ne, ba kafiri ba ne. Ya Allah, ya Allah, Allah, Allah mai khalqu. Abba. To wani ai ina jin baya buƙatar wani taliki ma. Kuma malam kakkai mamaki, jahilci ba abin da bai zai haifar wa mutum ba. So ana yin, na faɗi wannan ne saboda irin tunanin waɗannan mutanen. In wata ni'ima ta zo maka, gau aka baka labarin wani alheri ya zo maka, sunna ne, an sunnanta a duk inda kake, ko akan mota ne ka sauka ka tsaya ka faɗi ka kafa goshinka a ƙasa ka yi wa Allah godiya, tana da fa'ida. Kuma ka sani dole in kai sujjadan ka dai taɓa ƙasa, dan ba sai ka nemo sallaya ba kuma, a'a so ake ka tirsasa goshin a ƙasa ka ce ya Allah na gode maka, har addu'ar da ake za mu faɗa. Ko kuma indifa'i niqma, Allah ya kautan maka da wata fitina, wata musiba, wani mugu ya riƙe muku wuta, yana nan yana nema sai ya mulke ku a dole. Allah ya baka labari, Allah ya kada shi, sai ka zuba babbar rigarka a ƙasa ka yi sujjada, ka yi godiya. Wari Allah. Yawanci mantawa muke in wani abu ya same mu na alheri ko wani musiba Allah ya kautan mana, sai mu rasa me za mu yi. Babban abin da zaka fara yi shine ka kafa goshinka a ƙasa ka yi wa Allah godiya, saboda ya baka wani alheri da kake nema, ko baka nema ba ya baka. Ko kuma ka kafa goshinka a ƙasa ka tursasa shi ka yi godiya, ko ba alwala. So wannan shine sababi ko dalilin da yasa ake sujudu shukuri. Dan Allah yan uwana, amfanin karatu ayi aiki da shi.
Yana daga cikin shirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa da ya koya musu, idan Allah ya ba su wani abu, wata ni'ima wadda ke tasur za ta faranta musu rai, ko kuma aka kautar musu da wani bala'i, to suna yin wannan sujada. Kamar yadda riwaya ta zo a cikin Musnad daga Abi Bakrata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa idan atahu amrun yasurruhu, in wani abu mai farin ciki ya zo masa, kharra sajidan shukran lillahi ta'ala, sai ya faɗi yana mai sujjada dan yayi wa Allah godiya. Haka Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin. Nana Aisha ta faɗa ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda riwayar ta zo daga Abi Bakar ta shi ma, wani mai bushara ne ya zo ya masa bushara, Bushair ake ce da shi, ko mai bushara ya zo ya masa bushara akan wata rundunar yaƙi da ya tura ta ci nasara. A lokacin Nana Aisha take cewa kansa yana kan cinyata, kawai sai na ga ya tashi ya miƙe, kawai sai kuma ya kafa goshinsa a ƙasa. Take daga bashi labarin, ba magana ya je alwala ko ya kalli gabar ko ya kalli waye, kawai sai ya kafa goshinsa a ƙasa yana godiya. To sai kuma yake tambayan shi, ake bashi labarin abin da ya faru, sai yake cewa, mai bashi labarin sai yake cewa sai dai kuma mutanen garin sun sanya matarsu, wata mace daga cikin mata, ta zama ita ce shugabansu. Ku ji wannan maganar, riwayar Imam Ahmad. Kaga ya farin ciki a can an ci nasara a yaƙi ko? Sai mai bashi labari yake cewa to kuma mutanen sun sanya mace ta zamanto shugabansu. Sai ya ce kash, al'ana halakatir rijal idza ata'atin nisa. Yace halakatir rijal idza ata'atin nisa sau uku. Yace yanzu ne maza za su halaka duk lokacin da maza suka zamanto jagororinsu mata, mace ce shugabansu, to sun halaka. A wata riwayar annabi cewa ya la yuflihu qaumun wallau amrahum ra'a. Duk mutanen da suka miƙa mace ta zama shugabansu, wannan babbar wilaya kenan, alwilaya al'amma. Akwai yan ƙananan abubuwa waɗanda malamai sun sharhin hadisin suna nufin ba ɗan ƙaramin shugabanci, babban shugabanci na al'umma a danƙa wa mace. Manzo Allah ce waɗannan mutane ba za su rabauta ba. Amma waɗannan hadisan yan women rights, masu neman yanci mata, ba sa son su, kuma suna samun malamai da suka dace da ra'ayinsu suna musu tawilinsu. Ba za a faɗa ba. Da haka duk abin da namiji ya yi mace ma za ta yi, saboda sun ginu akan wannan. Amma a ƙa'ida haka annabi ya faɗa, kuma shine mai shari'a, haka ya ga dama ya faɗa. Akwai dalilai kuma masu tarin yawa, daga nan har asubahi ba za ma a gama gaya maka su ba. Ita ma kuma ita kanta mace ɗin ta sani, ko bautar Allah fa, bautar Allah da Allah ya ɗora wa kowa ya sallah fa, mace ba ta iya yin, majoratin mata ba za su iya sallah fa wata cikakkiyar sallah ba, sai al'ada ya zo mata. Ita ma ta san rauni ne, amma an mata afuwa. Azumi da kake gani, inda za a yi wata cur, sai dai ta daina al'ada ko bata fara ba, ba za ta iya ba, dole ta gaji. Wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, wama khalaqa adh-dhakara wal untha, inna sa'yakum lashatta. Allah ya raba. Shi yasa aka ce su su zauna a gida su dafa muku tuwo, su kula da tarbiyya, ku kuma ku je ku ɗauki magirbi da gatari, ku je ku yi faskare, ku nemo abinci ku kawo, ku je noma ku kawo musu, ku ba su kuɗin kitso, ku ba su na saka takalmi, ku ba su na ku musu wanki, ku musu guga, ku gina musu gida, ku gyara musu ɗakin su, su kula da yara, ko kuma ku fita ku je ku nemo. Haka Allah ya riga ya raba. So harkar shugabanci Nauyin shugabanci, kwatsaniyar shugabanci da waye-waye da sauransu. Wala mace na wani ba ga America ba, ba nan su da suke magana akan yancin matan ba, ga wannan wa take da suna Clinton da ta zo ba. Wallahi sai da manya-manyan arnan ƙasan suka samu suka daƙile ta. Researches, bincike ya nuna cewa kawai suna ganin mace ba za ta iya musu ba. Me yasa? Sun kan sun san tana da rauni, ba su batta ba, sai suka ba Trump. Kuma ku auna ƙasashen nasu na duniya gaba ɗaya, guda nawa suka ɗauka suka ba mata? Guda nawa ne? Ba su da yawa. Duk ihun da suke suna cewa musulmi sun danne hakkin mata, sai ku tambaya su Yahudawan ƙasa nawa suka bayar suka ba wa mata su zama shugabanninsu? Gender, where is gender equality? Ina gender equality ɗin? To haka annabi ya faɗa. Wannan ribar kafa ce, ku kula, ku mai da hankali, saboda na san akwai 'yan siyasa, akwai 'yan ra'ayi, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kallabi tsakanin rauna. Ki yi haƙuri hajiya, ki zauna a gida, ki yi abin da ya dace da ke. Yawwa, dan sun baki dan wani abu dai da ya dace da ke da mata can ku je ku karanta. Amma kina neman gwamna ko shugaban ƙasa, wallahi fi ƙarfin ki. Ku yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, haka abin yake. In ban faɗa ba ma 'ya'yana da jikokina da waye za su zo su faɗa, amma haka abin yake, ko da ba daɗi. Yanzu fa ba a faɗa wannan magana fa, tana da wahala ne ƙwarai da gaske, ƙwarai ba a faɗa. Dan akwai malamin da ya faɗa a wata ƙasa, zo sai yana gama aka zo aka tafi da shi. Ya aka yi haka? Amerika tana ta magana a daidaita abin nan, kai kana mana kwaɓa. Wallahi ko haka suka gaya masa. Ce wannan magana annabi ka fahimce ta kai a gida, haka haka ka fahimta a gida, amma ka gaya duniya a ji abin nan ina bai zai yi wa. Amerika sai ta fushi da mu saboda ta mai da ku bayi. Su su ɗauka su ba matar mana, me yasa ko deputy ba su bata ba? Allah shi sauƙaƙe. To in kun fahimce ni, kenan annabi ma yayi wannan kenan sujadar ko sallallahu alaihi wa sallama. Akwai riwaya ta Ibn Majah daga Anas dan Malik, annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana aka bashi bushara da wata haja, wato wani abu da ya faru mai ban sha'awa, hadisi hasan. Take annabi ya faɗi yana mai sujada kawai, wa kharra sajidan. Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito da isnadi a bisa sharadin Imam Bukhari. Ali bin Abi Talib ya aika wa manzon Allah, ya rubuta mai takarda, aika masa cewa wani sarki ana ce da shi Hamdan ya musulunta. Ana gaya wa annabi Hamdan ya musulunta, kawai kharra sajidan, sai ya faɗi yana mai sujada. Shine sujudu shukri nake ta gaya muku, ina justifying sujudu shukri ne. Ma'ana kaji abubuwan farin ciki suna samu annabi yana yi, amma kai ka taɓa yi? Dan sunna, Ahlus sunna, ko dai Ahlus tsumma ne? Ba Ahlus sunna ba. Aiki jama'a, aiki. Kuma na san abun farin ciki ya taɓa samun ka. Wani yayi a cikin mutane sai aka tsaya ana ta kallon sa, kaga wannan sujada yake yi da ranar Allah ba lokacin sallah ba. Wani alheri ne ya zo min shi kuma yake wa Allah godiya. Ya je makaranta ya faɗi yana mai sujjada sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa assalamu ala Hamdan, assalamu ala Hamdan. Farkon hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari, wannan shine cikakken sa da isnadin sa a wajen Imam al-Baihaqi. Malamai suka ce hadisi ne hasan. A wata riwayar a Musnad, hadisin Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya yi masa bisharar wani abu na farin ciki, kawai sai aka ga ya faɗi ya yi sujada. Bisharar shine an gaya masa, Allah ya ce, mala'ika ya gaya masa, man salla alaika sallaitu alaihi, duk wanda ya maka salati ni ma zan masa salati. Allah ne ya ce a ga manzo Allah ga bishara, duk wanda ya maka salati a cikin al'ummarka ya maka salati, salatinka ni ma zan masa sallama, zan mai salati. Sannan duk wanda ya maka sallama, sallamtu alaihi, zan yi masa sallama shi ma. Riwayar Imam Ahmad ya fitar da ita a cikin a Musnad ɗinsa. Malaman hadisi suka ce hasan ne bi shawahid, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad.
Akwai wasu hadisan suna nan ba za mu iya faɗan su gaba ɗaya ba. Akwai riwayar Ibn Majah daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata ran kawai sai aga ya faɗi yana mai sujada. Sau uku ma wannan kan yayi sujadan. Yayi sujadan nan, yayi addu'a, ya daɗa yin sujada, yayi addu'a, ya daɗa yin sujada, yayi addu'a. Yace ni na roki Ubangiji na ne, ni sa'altu rabbi wa shafa'tu li ummati. Na roki Ubangiji na kuma na nemi ceto wa al'ummata. Sai ya bani ceton, sai ya bani ɗaya bisa ukun al'ummata. Sai na faɗi ina mai sujada shukran li rabbi, dan yin godiya ga Ubangiji na. Na daɗa kaina, na daɗa kaina, na daɗa roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ne addu'a ma al'ummata, ya daɗa bani wani ɓangaren kuma a sulusu sani, na daɗa faɗuwa ina mai sujada, na daɗa ɗaga kaina, na daɗa roƙon Allah al'ummata da yana ta roƙa wa al'ummarsa alheri, ya bani as-sulusul akhir. Akhir shine sai na daɗa faɗuwa ina sujada ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Haka Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babu sujudu shukr. Sai dai waɗannan malamai sun faɗa wannan riwaya tana da rauni saboda akwai wasu mutane guda biyu majhulani, Musa ibn Uqba az-Zam'i sayyul hibz ne, da shi da wani a ciki masu rauni ne. So waɗancan hadisai da muka ainihin ambato muku kifaya. Ga hadisin kisar Ka'ab wanda Imam An-Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihin. Ka'ab lokacin da bishara ta zo masa an ɗauke masa wuta ba a masa magana. Annabi ya ce jira sai abin da Allah ya yi a kansa. Ana ba shi labari, hadisin Imam Bukhari, faɗuwa ya yi sujjada ya kafa goshinsa a ƙasa. Haka Imam Ahmad ya ruwaito hadisi ingantacce. Akwai wani wanda yake mugun mutum ana ce da shi Sudayya. Ali bin Abi Talib ya yi sujjada lokacin da aka ba shi labarin an kashe wannan cikin khawarijawa ne, Sudayya. An kashe shi. Aliyu ya ce an kashe Sudayya. Ce ai ƙwarai da gaske an kashe shi. Kawai sai Aliyu bin Abi Talib ya faɗi yana mai sujjada sujudu shukur. Kaga sun je makaranta sun sha karatu, aiki suke ta yi ba. Yawwa, saurani da kai. Zan rufe da Sayyidina Abubakar ɗin da yadda na yi magana ɗazu a kansa. Sayyidina Abubakar lokacin da aka ba shi labarin an kashe Musailama, Musailamatul Kazzabi, abin da ya fara yi sujudu shukuri. Ya kafa goshinsa a ƙasa ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Haka Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi. Almuhim, abin da yake nuna mana, yana nuna mana idan alheri ya same ku, ku yi sujjada. Idan wani mugun abu ya kauce muku, ku yi sujjada don yi wa Allah godiya. Sunanta sujudu shukuri. Don Allah akwai wanda bai gane sujudu shukuri ba? To khuduha sunna, mu ɗauke ta a matsayin sunna mai aiki da ita. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine sai maganar sujjadar tilawa ita kuma. Wannan masu karatun Qur'ani da Allah ya ba su dama, to akwai wasu sujadodi da ake ana kafa goshi, ana yi wa Allah, ana addu'o'i, ana roƙon Allah. Sannan malaman fiqh suna faɗa a baya, sujud shukurin nan ba sai in an yi alwala yayi, amma ba sai an mata alwala ba. Ita kawai koyaushe, kuma ba sai an kalli gabar ba, ko ina kalla kawai. Ko kana kan abun hawa ne, ko kana ƙasa, ko kana kwance, ko kana zaune, da labari ya zo ma kawai ka kafa goshinka a ƙasa ka gode wa Allah. Kar ka damu, wannan alherin da ya baka ya fi kuɗin omon da zaka rasa an ka ɓata rigarka. In kuma Allah ya taimake ka a gefenka akwai wata ƴar shimfiɗa, sai ka ɗan matsa ka kafa goshin a nan gurin. Amma wallahi ka tursasa goshin nan a ƙasa, shi zai nuna cewa kana yi wa Allah godiya. Babu komai zai ba da kuɗin sabulun da za a wanke. Yana cikin shirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan marra bi ayati sajadatin kabbara wa sajada. In ya zo zai wuce ta wasu ayoyi da za mu zo mu faɗe su yanzu insha Allah, yakan yi kabbara ya sujada. Wa rubbama qala fi sujudihi, sau da yawa annabi yin sujudu tilawa din yana cewa sajada wajhi lilladhi khalaqahu, fuskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta, wa sawwarahu, ya suranta ta, ya kamanta ta. Fuskata ta yi sujada ga wanda yake sham'a shaqqa sam'ahu, ya yanka wa fuskata jinta, ya yanka mata ganinta, bi haulihi wa quwwatihi, da dabararsa da kuma me ƙarfinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi da Imam Tirmizi, riwayar Nana Aisha.
ولم ينقل عنه أنه كان يكبر للرفع من هذا السجود. Ba a nakalto daga gare shi ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana yin kabbara wajen dagowa daga wannan sujjada ta tilawa. Sujudu tilawa, wancan sujudu shukuri mun gama da ita yan uwa. Yanzu muna sujudu tilawa, sujjada da ake yin ana tilawa Qur'ani. To ba a nakalto ba cewa in yazo zai dago yana yin sujjada, amma yana yin Allahu akbar ya ce. Wala tashahhud, babu tahiyya. Wala sallama albattata, baya yin sallama kuma. Wacce sujada ba sallama, wannan ma ita ma ba a sallama kwata kwata, shine albattata. Fasaha anhu annahu sajada fi tanzil, ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujada a cikin suratul sajada, shine at-tanzil, wajen inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, aya ta 10. Haka a cikin suratu Sad manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sujada, aya ta 24, wa dhanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Wannan annabi ya sujada. A cikin Iqra annabi ya sujada, aya ta 19, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, akwai sujada a nan gurin. A cikin suratul Najmi manzon Allah yayi sujada, aya ta 62, fasjudu lillahi wa'budu, aya ƙarshe ce ko. Haka idza sama'un shaqqat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada a aya ta 21, wa idza quri'a alquran wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Annabi duk ya sujada a cikin waɗannan. Wa zakara Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ambata daga Amr bin al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a 15 sajada. Wanda Allah ya karanta aqra'ahu kai annabi ya koya masa 15 wato sajada, sujada sujada a cikin Qur'ani sun kai 15. Minha daga cikin su salasun fil mufassali, guda uku daga cikin al-mufassal ne. Al-mufassal su ne surorin da suke daga suratul Hujurat zuwa ƙasa ko daga suratul Qaf zuwa ƙasa. Wato su ayoyin su surorin Alqur'ani gaba ɗaya malaman ulumul Qur'an sun kasa su kashi kashi kamar haka, kashi huɗu. Akwai at-tiwal, ana cewa at-tiwal. Akwai al-mi'un, al-mi'un daga mi'a, al-mi'un, at-tiwal, al-mi'un. Akwai al-mathani, al-mathani, al-mathani. Akwai al-mufassal. Waɗannan su ne kashe-kashen Ƙur'ani guda huɗu: at-tiwal, al-mi'un, al-mathani, al-mufassal. Idan an ce at-tiwal, surori ne guda bakwai su ne at-tiwal, dogayen surori na Alƙur'ani guda bakwai sunansu at-tiwal, da Baƙara da Ali Imran da Nisa'i da Ma'ida da Al'an'ami da A'rafi da Tauba. Amma akwai, ba ni sunan shi, wannan surar da take tare da Tauba ɗin nan, Al-Anfal. Al-Anfal da Tauba haɗe ta suke a matsayin sura ɗaya kawai. Yawwa, to waɗannan su ne ake ce da su at-tiwal. Akwai al-mathani, okay, al-mi'un kai. Al-mi'un duk surar da ta wuce aya 100 ita ce al-mi'un, cikin al-mi'un. In ka duba ayoyinta, in dai sun wuce 100 to su ne al-mi'un, daga mi'a ne. Akwai wato almasani, almasani wanda suke ƙasa da 100, surorin da suke ƙasa da 100 wai ana yawan maimaita su, an gane ko? Almasani su ne allati talil mi'un, almi'un daga 100 sama, almasani wanda kuma daga 100 ƙasa. Akwai almufassal, su ne tun daga suratu Qaf zuwa Nas ko suratu Hujurat zuwa Nas. Wannan shine kashe-kashen Alqur'ani, surorin Alqur'ani da malamai suke yin bayani. To shine aka ce a cikin wato surorin da annabi ya karanta wa wannan bawan Allah Amr bin al-As akwai guda uku a cikin al-mufassal. Na gaya muku menene surori al-mufassal.
Yawwa, malaman ulumul Qur'an duk sun san wannan, ma'abuta Qur'ani. Wa fi suratul hajji sajadataini, haka annabi yayi sujada guda biyu a cikin suratul Hajj. Kamar yadda mai risala shi ma ya kawo, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi ne ko? Wannan sujada ce mai zaman kanta, duk da akwai sabanin malamai na fiqh akan wannan adadi, wataƙila wani zai iya jin abin da ba shi ya karanta ba a cikin littattafansa. Annabi yayi a cikin suratul Hajj tabbas. Bayan wannan malamai suna bayani cewa ɗabi'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai zo ya wuce ta sujada a sallah ne ko a wajen sallah, to yana yin sujada. Amma a sallah ba kullun yake yi ba. Kada liman ya ce duk lokacin da ya zo ya karanta sura mai sujada sai ya wannan sujada. Wata rana Sayyidina Umar ya zo yana musu, yana yin sallah, yayi sujada. Da ya zo wata rana zai kawai sai ya ƙi yiwu, aka tafi sai aka bai yi ba, sai aka dawo. Bayan an gama ya ce na yi ne don nuna muku ba dole ba ne ba kuma kullum ake yi ba. Akwai kuma riwayar da ta nuna wata rana annabi ya zo karanta, ko shi ko manzo Allah ko Umar ne, yana kan mambari ma sai da ya sauko yi sujada. Manzo Allah yana yin kabbara sai sujada, kabbara wa sajada, yana Allahu akbar. Amma Ibn Qayyim ya ce mana ba a ruwaito in ya zo dagowa yana Allahu akbar. Kenan kaga liman in yana yi mutane sallah, in ya zo zai sujada zai ce Allahu akbar ya tafi sujada irin ma'ana kabbara in ta sujada ce. To idan ya zo dagowa sai dai ku ji karatu kurin. An fahimta ko? Yawa, kuma annabi yana karanta wannan addu'a da muka faɗa kamar yadda malamai suka yi bayani. Akwai wasu ruwayoyin ma, Allahumma htut anni biha wizran waktub li biha ajra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito daga Tirmidhi da Ibn Majah da sauransu. Sai malai yake cewa wa amma hadisu Ibn Abbas annahu sallallahu alaihi wa sallama lam yasjud fil mufassal منذ تحول ila al-Madina. Hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah bai yi sujada a cikin al-mufassal ba. Kun san meye mufassal? Wai tun da ya koma Madina bai yi sujada al-mufassal ba. Wannan fa huwa hadisun da'if. Da aka ce ya koma Madina bai a cikin mufassal ba, da'if ne. Fi isnadihi Abu Qudamah al-Harith ibn Ubayd wala yuhtajju bi hadithihi. Wannan mutumin ba a kafa hujja da hadisin sa. Wa allahu al-Qattan bi matar al-Warraq. Al-Qattan ya illata shi, akwai wani mutum Matar al-Warraq shi ma mai rauni ne. Wa qala kana yushbihu fi su'il hibzi Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Layla. Wajen mummunar haddasa baya iya riƙe abubuwa, yayi kama da Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla. Wa iba ala Muslimin ikhraj hadithahu, kuma an aiban hadithihi, ikhraju hadithi, an aibanta wa Imam Muslim me yasa ya fitar da hadisin wannan mutum yana da mummunar hadda. Amma ya ce wala aiba ala Muslim fi ikhraji hadithihi li'annahu yuntaqa min ahadithi hadha ad-darb ma yu'lamu ko ma ya'lamu annahu hafizahu. Eh, an yadda yana da mummunar hadda. Imam Ibn Qayyim ya ce ba za a aibanta wa Muslim dan ya fi da hadisin sa ba, amma ana zaba ne. Malaman hadisi suna zaɓa hadisin da suka tabbatar ya haddace ya dace da sauran abokanansa ana karɓa. Ina fata na fahimta. Kama yutrahu min ahadisi thiqati ma yu'lamu annahu ghalita fi. Amintaccen mutum thiqa ai yana iya ruwaito hadisi a gane ya ɗan yi kuskure a ciki, duk da amincinsa sai a jefar da hadisinsa ba za a ɗauka ba. To haka shi ma wancan yana da sayyul hibzi, in an tabbatar da hadisin ya haddace ana da tabbas za a iya karɓan hadisinsa. Fa minan nasi man sahaha jami'a hadisi haula'i thiqat. Daga cikin mutane malamai akwai wanda ya inganta hadisin waɗannan amintattun mutane duka, da wanda ya kuskuren da wanda bai yi ba. Wa minhum man da'afa jami'a hadisi sayyi'ul hibzi, ko kuma wancan akwai kuma wanda suka raunana mai hadisin sayyi'ul hibzi. Duk wanda yake da hadisi kuma yana da mummunar hadda to ba a karɓan hadisin sa, da'ifi ne. Malai ce fal aula tariqatul Hakim wa amsali, abin da yafi dacewa abu hanyar Imam al-Hakim. Wa saniyatu tariqatu Ibn Hazm, na biyu kuma hanyar Ibn Hazm ne wa ashkalihi, wato waɗanda suka raunana din. Wa tariqatu Muslim hiya tariqatu a'immati hadha sha'ani, hanyar Imam Muslim kuma ita ce hanyar wato limaman wannan sha'ani. So wanda yake so a Malikiya sun kakkawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujada a kamar yadda ya zo a cikin risala a waɗannan wurare da muka faɗa.
Idan sama'un shaqqat, iqra bismi rabbikal a'la. Akwai riwaya da ta zo a Araf yayi, Ar-Ra'd yayi, An-Nahl yayi, suratul Isra'i banu Isra'ila yayi, suratul Maryam yayi, suratul Hajj yayi, suratul Furqan ma yayi, suratul Naml yayi, suratul Sajda ma akwai sujada, suratul Sad akwai sujada. A cikin Hawamim ɗin nan, Hamim Hamim, akwai masu sujada, duka annabi yayi kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito. Abinda muka faɗa daidai, Allah muke roƙo shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe wajen bayani, Allah kai mana afuwa. Wani sati insha Allah za mu yi bayani akan sallar Juma'a da tarihin sallar Juma'a, asalin sallar Juma'a da falalar sallar Juma'a da abin da annabi ya karantar da musulmi akan sallar Juma'a insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.